Wanda suka mun laifi suka ji a harkar dambe. Yawwa, Bahagon Alkawoji shi dama yana gida, yana Abuja, yana nan Maraba, dan je in buge sa abinsa in Allah ya yarda. Shi kuma Sangon shi ma yana gida, yana nan Katsina. Yawwa, yana nan abinsa, in Allah da yi ma dan je in buge shi, yana nan abinsa. Ya huta, ya sarara, ya je ya gama ba wa malamansa kuɗi. Ni kuma in je in buga wa aljanu na mahaukata kuɗi, in zo in huwa dukansu alfarma annabi Muhammad manzon Allah, kowanne in shanya shi in tawata. Eh, to ai bige su wannan, buge su kamar wasan yara ne a wajena, kamar malam malanci a wajena ni wannan alfarma Rasulullahi. Eh, duk yan filla ne, Fulani ne. In suna magana haka ji what kallanta kaji yan Fulani ne. To in Allah yadda kowa a cikinsu, in Allah yadda yana je na ja mai kunne. Da yake daman shi Bahagon Alkawaji ya taɓa, mun taɓa dambe da shi a Kano. Eh, tun kafin kawo haka, eh, mun taɓa dambe na miliyan 10 nan. A cikin miliyan 10 nan ne ya cire ni. To yawwa, to dama nan muna dambe da shi kenan, ya taɓa buge ni. A kenan ya ce eh, shi anytime, anytime game over. Yawwa, sai dama da fushin shi dama nan je Abuja. Eh, shi kuma dama Sangam shi wannan yaro ne inda gaban mai fara dambe. Yaushe ya daina dolancin? Eh, a gaban mu ɗan ya ce ya bar Kano ya je koyo dambe, ko ba haka ba? To yanzu to yana ga wasu da zai kawo masu gidanmu. Eh, kada su Alasan. Eh, Alasan mai gidanmu ne, masu gidanmu ne wannan harkar da mu ba in ko taɓa su ba kuma wallahi kamar mu ka taɓo ba. Suna da ɗan kuya kuyan mahaukata kalar su Shagon Babba, mahaukacin da babu kalar shi a Jamus a yanzu.